Allah sarki, wai abin dariya aka ce yaro ya tsinci haƙori. Wai ƙasar Dubai ce take ta ware wasu sojoji, wai za ta jagoranci yaƙi domin a zo a buɗe hanyar Hormuz, a kori dakarun Musulunci, wato dakarun Iran, su ƙwace hanyar Hormuz domin su ci gaba da kasuwancinsu. Ƙasar Dubai. Ƙasar Dubai yanzu tana nan tana bi ƙasashe, kowa suna janyewa. Tana nan tana bin ƙasashe, kowace ƙasashe da ta tabbatar da cewa suna alaƙa da ita, kowace tana janyewa. Yanzu dai mun tabbatar da cewa iyayen gidanta ne suka sata. Kuma daman ta riga ta faɗa za ta iya kashe ko nawa ne wajen yadda za a kai Jamhuriyar Musulunci ƙasa. Wai ƙasar Dubai. Nan take dakarunmu, dakarun Musulunci, ko ce Jamhuriyar Musulunci, ta tura musu sako, take ce musu, to wannan dogayen benayen naku da kuke ji, to kwanan nan fa za su zama Dubai, za su zama kufai. Kwanan nan za a sauke su ga baki ɗaya, Dubai ta koma Sahara ta kamar take a baya, kamar yadda take a baya. Take cewa ba ku ba, iyayen gidan naku ma sun gagare mu, baranta naku. Yanzu dai suna nan suna ta ƙoƙarin haɗa sojojin, amma dai ba wasu ta yi gaban kanta ta nuna ita gadan-gadan ta fito gadan-gadan za ta yi kamar ita Dubai ɗin, har ta fara ware sojojinta za a zo a wannan ɗinsu. Ta manta ga ƙasar mamaya can ana fatattaka a gabansu, ga ƙasar Amerika nan ta rasa yadda za ta yi, wai sai ita ce za ta ce ita za ta jagoranta. Allah sarki. Wata idan fa wahala ta idan mutum ya fige kashin, idan mutum ya sayi kajin wahala, aka ce wai dole sai ya fige ta. Haka ne, Allah ya sa mu dace, a yi mu gani idan tusa za ta. Ya kamata mu yi magana ga sojojin American da aka kashe su a yankin Middle East gaba ɗaya, wanda suke ta ƙaryan cewa bai wuce ƙwaya bakwai ba, bai wuce ƙwaya huɗu ba, su ce 10, su ce 15, wanda Jamhuriyar Musulunci ta fito ta tabbatar da mutuwar sojojinsu babu iyaka, wanda mu kan mun riga mun sani. Mutane ne sun zo sun ajiye sojojinsu kuma sun yi manya-manyan katafaren barike na sojoji wanda ba a kowane ƙasashe suke da irin wannan baret-baret ɗin ba. Wanda a ƙasa ɗaya za a iya samun soja 20,000, wani 30,000, wani 40,000, wani 20,000, wani 10,000 a cikin wa'annan ƙasashen gabaki ɗaya na Middle East waɗanda suke zagaye mu ɗin nan. Wanda a ƙiyasi, idan ka yi ƙiyasi, sojojin American kusan ƙwaya 80,000 ne. Ƙwaya 80,000 ne. To ana fara faɗan nan fa, Jamhuriyar Musulunci ta fara gargaza su, ta fara bin wannan barikin sojojin tana da gargaza, tana da gargaza. Sai ta tabbatar da cewa babu wani bariki guda ɗaya wanda akwai sojan Amerika a ciki. Sojojin nan duk sai da ta kai ta kawo wayanda suka watse suka gudu suka shiga cikin gari, haka aka dinga bin su, ana bin su cikin gari, ana zubar da su. Ana bin otal otal ɗin da suke ɓuya, ana kai musu hari suna mutuwa. Soja 80,000 fa a yankin Middle East. Sai ta kai ta kawo bara ɗin da suka ƙirƙira suka ajiye makamai, bara ɗin ya ƙi zaunuwa. Sai ta kai ta kawo sun shiga cikin gari, wasu har a masallaci suke ɓuya. Sai ta kai ta kawo bayan otal ɗin da suke bi ana bin su ana kashewa, sai ta kai ta kawo idan labarin su aka ji ga sunan suna ƙoƙarin suna ga suna a airport suna ƙoƙarin fita, sun sa kayan gida na mutane suna ƙoƙarin fita, sai ta kai ta kawo airport ɗin ma ba a barsa ba. Kai daidai da hanyar ƙasar da aka tabbatar da su ana bi da su ana tsallaka da su wasu ƙasashen da ake ganin cewa ba za a taɓa kai hari wannan ƙasar ba, sai ta kai ta kawo gadar da take wannan ƙasar, tsakanin wannan ƙasar da wannan ƙasar, sai da aka zo aka raba su don kar su gudu. Sai da aka tura goron gayyata, duk wanda ya gansa a wani gida ko wani otal ɗin ya faɗi inda suke, za a kai hari wannan gurin. Sai ta kai ta kawo ba su da gindin zama ko kaɗan. Amma fa saboda zunzurutun ƙaryar ƙasar Amerika ta fito take cewa bai wuce sojoji bakwai ne suka mutu ba, soja 80,000 a lokaci ɗaya. Kuma sannan ta wuta ce za ta ƙaro sojoji wajen tunkarar Jamhuriyar Musulunci. Wannan soja 80,000 ɗin fa tun kafin a fara rikicin nan suke. Kafin lokacin da aka zo kuma ana ƙoƙarin fara shi, an linka, an kawo kusan adadinsu, kusan adadinsu aka ƙara kawowa. Wanda mun gani a Jordan, mun gani an ƙara jibgewa ina, sai ta kai ta kawo an kakkara a ko ina ma da Jamhuriyar Musulunci ta sa su a gaba, sai ta kai ta kawo babu kowane bara ɗaya da zaka ce ga sojan ƙasar Amerika. Yanzu dan Allah jama'a, idan aka ce muku soja bakwai aka kashe, ƙarya ne? Aka ce muku soja bakwai aka kashe, za ku yadda? Saboda kawai suna da Western media. Amma duk da aka ga iya analysis ɗin bayan sun je sun gama binciken, sun gama komai, ga iya abin da suka fidda. Kuma na tabbatar da wannan abin da suka fidda ƙarya ne. Ana maganar soja 5,000 ɗari, ana maganar soja 6,000, kusan 5,000 sun jikkata. Wannan a ƙarye su kenan. Yanzu idan ka haɗo soja sama da 100,000 a ce babu su a yankin nan gabaki ɗaya, har ma ana ƙoƙarin yanzu a kawo wasu. Ku kun san cewa Jamhuriyar Musulunci ba ƙaramin ta'adi ta yi musu ba, amma ba za ku tabbatar da haka ba sai kun je kun samu mazauna ƙasar American, su za su ba ku labari, ko kuma matan sojojin ko matan 'yan uwan su za su ba ku labarin irin halin da suke ciki.
Malam, an riga an ci su da yaƙi, an fi ƙarfin su ne lokaci ɗaya a cikin 'yan kwanaki babu su baki ɗaya. To sai wa'annan ne soja, an zo an samu soja sama da 100,000 a guri, wai sai yanzu ne ake cewa za a turo wasu shiga ta ƙasa. Ai wannan dishirme ne ai. Ai Amerika an riga an ci ta da yaƙi ai. Ina za ta riƙe? Ba ta da gurin riƙewa fa. Yanzu gashi a faɗansu ɗin da suka faɗa, a faɗansu ga abin da suka ce ba suka rasa, wanda mun san ƙarya ne. A ƙa'idan su mu da mun riga mun karance su, idan suka ce 10 to 100 ne, idan suka ce 1 to 10 ne, idan suka ce 2 to 20 ne. Wannan a ƙa'idar su kenan. Ba su faɗa ma gaskiya ba. Amma bayan rikicin, idan ko kuma abin ya ɗauki lokaci, su da kansu za su faɗi ya adadin da aka rasa musu. Mala Allah ya ɗauka musu.